Bayan ɗan tsaikon da aka samu wajen gabatar muku da wannan labari, muna mai matuƙar ba da haƙuri. Hakan ya faru ne saboda sabgogi da suka ma marubuciyar yawa, ta ce a baku haƙuri. Allah ya sa mu dace, amin. Wayewa ko iskanci, kashi na ƙarshe. To bari mu ji dalilin barowar su Antinusi gida zuwa garin Kaduna domin yawon bariki. Asalin abin da ya faru shine, Antinusi da Isha mahaifiyarsu ta rasu tun suna ƙanana. Haka suka taso cikin gori da tsangwama. To amma Antinusi irin yaran nan ne da ba su shiru idan har aka taɓa su, kuma duk sanayyar da ke tsakaninku. Wata rana faɗa ya haɗa ta da kishiyar mahaifiyarta ta mata tas lokacin bata wuce shekara 18 zuwa 19 ba. Mahaifinsu Alhaji Tunau ya kama ta ya mata shegen duka akan an gaya mishi ƙarya da gaskiya, sai da ta yi sati tana rashin lafiya. Isha ke kula da ita duk da ƙarancin shekarunta, da lokacin ba ta wuce shekara 14 zuwa 15. Bayan ta warke sai kuwa rashin kunyar Antinusi ya ƙaru, don a yanzu ji take ta ci ta gyare, duk abin da zai faru ya daɗe ma bai faru ba. Wata rana ɗaya daga cikin 'ya'yan matan babanta ta mata rashin kunya, ai kuwa ta kama ta ta mata shegen duka. Nan ma Alhaji Tunau ya ƙara mata dukan tsiya. To daga lokacin Antinusi ta fara tunanin barin garin Kano, ba tare da ta san ina za ta ba. Ana cikin wannan yanayin ashe yarinyar da ta daka ta ji haushi, ai kuwa ta haɗa baki da wasu gayu ta biya su kuɗi akan idan suka ganta su mata matsiyacin duka. Ana nan ana nan suna ta dakon Antinusi. Ran nan suka samu sa'ar ta kuwa bayan sallar magariba. Suka tare ta a hanya ita da Isha sun dawo daga gidan ƙanwar mahaifiyarsu. Gayun nan su uku suka kama ta suka ja ta wani kango. Bayan sun ɗaure wa Isha baki da hijabinta don kada ta musu ihu ta tona su. Ai kuwa suka ma Antinusi fyaɗe su ukun. Tun daga lokacin aka mata wata irin tsangwama da ruwa ma kasa shan shi ta yi. Kullum cikin tsangwama wai ta je iskanci a kango. Dama ai ba ta jin magana, maganganu dai kala-kala. Kwatsam aka waye gari aka nema Antinusi da Isha babu su, babu labarinsu. Zuwan su Kaduna abubuwa da dama sun faru, na ƙalubale da dama saboda ba wanda suka sani. Haka suka yi ta gararan ba cikin gari. Daidai shagon wata mai abinci Isha ta faɗi aka yo kanta. Na aka fahimci yunwa ce. Wani ya siya musu abinci suka ci. Kai daga ganin su ka san baƙi ne. Uwa na cika ƙoshi sunan mai abincin kenan. Ta tausaya musu matuƙa, ta shigo da su cikin gidanta. Bayan sun huta take tambayar su daga ina suke. Na Antinusi ta kwashe komai ta gaya mata. Ta ƙara da cewa don Allah ki mana rai anti, ki ba mu aiki. Ta faɗa tana haɗa hannayenta. Duk da cewa wannan zamanin ba amana, amma ta ji ta yarda da su Antinusi. Musamman ma Isha da take mata kallon ƙaramar yarinya, ta kwanta sai baccinta take abinta. Ai kuwa uwa na cika ƙoshi ta karɓe su, kuma ba laifi tana taimaka musu. Da yake tana da ‘ya mai suna Fatima, amma suna ce mata Zara. Kuma Sara Isha ce sai kuwa tasu ta zo ɗaya. Daga ƙarshe uwa na ta sa Isha makaranta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Antinusi ba, ta yi ta mata godiya. To haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Antinusi ta zama babbar yarinyar uwa na cika ƙoshi. Ita ke kula da komai na gidan abincin don ta yadda da ita. To dama Antinusi kalar matan manya ce, don tana da haske ba laifi, sannan ga mazaunai kamar ita ta yi wa kanta su. Idan tana tafiya kai ka ce tana sane take jujjuya su, suna 60, 70, 150. Hakan ya ƙara jawo hankalin kwastomas sosai, don wasu saboda ita kawai suke zuwa cin abincin. Wasa-wasa waje ya bunƙasa, har Antinusi ta fara haɗuwa da manyan alhazawa. Kowa na kawo mata hari, tare da mata tayin maƙudan kuɗaɗe tana kawar da kai. Dama tana da lambobin wasu, wasu ma ta rasa ina suka samu lambarta. A ƙarshe dai Alhaji Lamis ya yi nasara a kanta, bayan yawan alherin da yake mata. Hotel ya kama musu suka sha sha'ani sosai, tunda Alhaji Lamis ya ɗanɗana zumar Antinusi, shi kenan ya liƙe mata, kuma yana sakar mata hannu. Haka Antinusi za ta saci jiki ta je hotel wajensa da zaran ya shigo garin Kaduna. Isha kuwa zuwa lokacin ta haɗa difloma ɗinta ita da Zara, domin sun fara zama 'yan mata. Kwatsam sai Rusau ya biyo ta kan shagon sa Anti uwa na cika ƙoshi. Irin asarar da ta yi ya girgiza ta sosai, gashi an ce ba za a biya su diyya ba. Haka kuwa ya sa ta kwanta ciwo, kafin sati ta ce ga garin nan. Zara ta yi kuka sosai har da sa Antinusi.
Bayan zaman makoki, Zara ta koma garin su mahaifinta, dama su ma zuwa suka yi. Anti Nusu suka rasa matsugunni, rayuwa ta ɗan fara musu wahala. Gashi Isha ta fara 'yan shaye-shaye da ta rasa ina ta koyo, kullum cikin yi mata faɗa take, amma ba abin da ya canja. Ta kama masa haya gidan wasu yare, gaba ɗaya ba su jin daɗin zaman gidan. Alhazawanta da ke mata tayi a baya ta dawo ba su dama. Ai kuwa ta tara 'yan kuɗaɗenta har ta mallaki matsugunni inda suke yanzu. Samir kuwa ta san shi ne ta dalilin neman gidan har ya saba da su. To fa samun gidan ne ya sa Anti Nusu zuba iskanci son ranta, da a nan ake samun ta a buga a kwashe. Dawowa asalin labari. To a ƙarshe dai J-Boy da Isha sun yi aure suna cikin farin ciki. Anti Nusu kuwa ta samu wani yaro mai jini a jika ta amre, amma Kadunan ta dawo da zama. J-Boy ne ya mata hidimar komai na bikin. Su Jamsu Bebu kuwa kullum cikin neman mijin aure ake. To muna roƙon Allah ya bata da ma masu neman mazajen aure. To alhamdulillah, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari, amma kamar bai kamata a ce ya tsaya a nan ba, to amma ƙila saboda marubuciyar tana cikin sabgogi, shi yasa ta takaita shi a nan, ko ma dai meye. Muna godiya sosai matar mijinta, Allah ya ƙara basira, sai mun ji wani sabon littafin daga gare ki. Mu kuma da muka karanta da saurare, da fatan za mu yi koyi da darussan da ke cikin labarin. Na farko, tsangwama kan sa mutum ya sauya ɗabi'unsa, sannan kuma duk yadda kake da mutum to ka kula sosai, mugu bai da kama, kamar yadda muka fahimta a tare da Samir. Lallai mu rage yadda da mutane 100%, sannan a ƙarshe rayuwar bariki ba ta da riba ko kaɗan. Na san muna gani a aikace da kuma cikin fina-finai, da kuma yadda muka gani cikin labarin nan. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya mana kyakkyawan ƙarshe, amin.